Ku danna mana subscribe kamar haka, kana ku danna ƙararrawar, kuma ku danna all. Bayan ku danna, muna da buƙatan ku danna mana alamar like. Daga nan Muryar Arewa TV. Kannywood, labaransu a taƙaice, abin da ya faru a cikin wannan mako da kuma kwanakin da suka gabata. Shahararren ɗan wasan Hausa wadda aka fi sani da Ali Artwork, wato wadda ya yi shura ya kuma wato shahara da suna Maɗagwal, ya karɓi kaya, ma'ana an jibge shi jibga, wato dukan kawo wuƙa. A sanadiyar wato matarsa da ta kwashe kwana 3 tana naƙuda, kuma har kawo wannan lokacin na kwana 3 da ta gabatar a cikin naƙudar bata samu damar haife ɗan da ke cikinta ba. Al'amarin da ya kai ruwa rana, likitoci sun tabbatar da cewar ba za ta yi haihuwa da kanta ba sai an mata operation. Yayin da aka tuntuɓi mijin nata Maɗagwal, ya ƙi amincewa ya saka hannu domin a yi mata operation, ma'ana tiyata a Hausance. Sai dai wannan al'amarin ya jawo cece-kuce a lokacin tsakaninsa da likitocin, wanda yake ba da hujjar cewar duk yadda aka yi shi ya san matarsa, ya san kanta, kuma ya san yadda take, za haka kai tsaye za ta haifi abin da yake cikinta ba tare da an yi mata tiyata ba. Don saboda haka ya turje ya kuma ƙi sa hannu. Hakan ya fusata likita da yake cewar wato masana da kuma ƙididdiga sun tabbatar da cewar babu wanda ya fi kowa sanin mahimmancin rai a duniya daga uwa wato sai likita. Wannan al'amarin ya sa likitoci suke huɓɓasa wurin ganin sun ceto rayukan al'umma, su zama sanadiyan ceto rayukan al'umma. Al'amarin da ya ɓata musu rai wadda an kai ruwa rana, an cizga, an murza, amma Maɗagwal ya ƙi sa hannu. Mahaifiyar matar tasa ta nuna ɓacin ranta sosai da ƙin amincewa bisa tir da Allah wadai bisa halin da surkin nata ya aikata kenan akan 'yar tata wato Maɗagwal. Wannan dalilin ne sa har wato ya karɓi kaya. A ƙin wato saka hannu da ya yi a mata operation ya fusata mutane da yawa daga likitocin, har aka masa dukan da wani Bahaushe yake cewa wai dukan kawo wuƙa. Ma'ana ya karɓi duka matuƙa sanadiyan wannan al'amari da ya aikata. Kana mahaifiyar ya matar tasa ta sa hannu, sannan kuma take maganar biyan kuɗin aikin, wanda an yi nasarar wato ciro ɗa namiji a cikin matar wato Maɗagwal ɗin cikin wato kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya, wato an samu wato ɗa namiji bayan an yi mata tiyatan kenan. Yayin da shi kuma a gefe guda, a gefen Maɗagwal, yake nuna cewar bai zai amince ba, sannan duk wanda ya kuskure ya feɗe masa mata sai inda ƙarfinsa ya ƙare ko ba zai ƙyale shi ba. A ɓangarensa shi Maɗagwal kenan. Ya nuna ɓacin ransa matuƙa, kana kuma ya ce kotu ce ke iya shiga tsakaninsa da duk wanda wato ya yi wa matarsa tiyata. To a ɓangaren shi Maɗagwal ɗin abin da ya faɗa kenan da ya kuma kawo wannan lokacin. Tataɓurza da attabur shi ne abin da yake ta kai kawo tsakanin wato shi Maɗagwal ɗin da likitocin tare da matarsa da kuma mahaifiyar matar tasa, surukarsa kenan. Ya nuna ƙin amincewarsa bisa wannan al'amari da aka yi na yi wa matar tasa tiyata domin wato ciro ɗan da ke cikinta, wanda ba da amincewarsa hakan ya faru ba, kuma ya nuna cewar zai karɓi wato haƙƙinsa na yi wa matarsa tiyata ba tare da amincewarsa ba, wadda hakan har ya jawo sanadiyan dukansa, duka ba ƙaramin duka ba. Sai dai ka wannan lokacin abin da shi Maɗagwal ɗin yake ta faɗa yana ƙara nanatawa kenan bayan wato tiyatar da aka yi aka ciro ɗan da ke cikin wato matar tasa, shi kuma ya fito da wannan wato abubuwa da yake faɗa akan harshensa na ƙara nuna wa mutane cewa bai amince ba kuma ba zai taɓa amincewa bisa abin da aka yi akan matar tasa. To wannan kenan. Kuma kai tsaye har wannan lokacin dai babu wani abu da ya tabbatar da cewar Maɗagwal ɗin ya shigar da ƙara, sai dai kuma ya faɗa da kakkausar muryar cewar bai zai bar har abun ya kasance, dole sai an biya wato kadun aikata hakan da aka yi akan matarsa. To har ka wannan lokacin dai iya abun da wato rahoto ya tabbatar kenan, mahaifiyarsa ta tabbatar wa 'yan jarida maneman labarai akan abin da ya aikata bai mata daɗi ba kwata-kwata, mahaifiyar wato matar tasa. Shi kuma yana nuna mutane cewar lalle zai bi kadunsa a bisa wato tiyata da aka yi matarsa ba tare da amincewarsa ba. Tare wannan lokacin da iya abin da muka iya tattarawa kenan domin kawo muku. Za mu ci gaba da bibiyan wato yanayin abin. Daga ƙarshe kuma za mu kawo muku yadda ta ƙarke.
Ku danna mana subscribe in wannan shine zuwan ku na farko, ku danna mana alamar like. Muna godiya.